Et dorénavant, donc, le prix va passer de 538 à 668. Le déclenchement de la guerre en Ukraine et l'embargo douanier qui a suivi également les russe.
Da yake bayani dangane da wannan mataki lokacin da ya bayyana a kafar gwamnatin Nijar, ministan kasuwanci Alkache Alhada ya ce daga yau Litinin 1 ga watan Agusta farashin litar gazuwal ko kuma man diesel ya tashi daga dala 107 da tamma guda na sefa zuwa dala 133 da tamma guda, abin da ke nufin an sami ƙarin dala 26 a kowane lita.
Et ce qui a conduit évidemment à une rareté des produits pétroliers particulièrement sur la côte ouest africaine. Et cela a particulièrement eu des incidences sur un certain nombre de pays, des pays voisins.
Matakin ya biyo bayan ƙarancin man diesel ɗin da yaƙin Ukraine ya haddasa a ƙasashen duniya, in ji ministan. Sai dai wani ɗan rajin kare hakkin ɗan adam, bugo da ƙari tsohon shugaban gidan mai na Mobil, Alhashi Salisu Amadu, ya ce bai gamsu da wannan hujja ba.
Duk mai hankali ya san wannan ba hujja ba ce ba. Wannan wani salo ne na ce ma kurin na yaudara, kurin a ci gaba da cutar ba ƙauye. Amma cewar kuɗin ikarin zai sa a ƙara kuɗin mai, wani magana ba taso ba. Har yanzu manmu ba mu kai shi ba can waccan kasuwar duniya ta cikin OPEP wanda suke kula da farashin na hawa ko sabka. An kana da uwa a gindin murhu, bai kamata ka kwana da yunwa ba.
Jamhuriyar Nijar, wacce ke haƙo da ganguna 20,000 a kowace rana, kan ware ganguna 7,000 na tataccen mai domin amfanin cikin gida, yayin da aka sayar da ganguna 13,000 ga ƙasashe makwabta irin su Najeriya, Mali, Burkina Faso, Togo, Benin da ƙasar Ghana. Sai dai yanayin ƙaranci da tsadar man diesel ɗin da aka shiga a waɗannan ƙasashe a washe garin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ya tilasta wa direbobi da dama ƙetarowa Nijar domin cika tankunan motocinsu, lamarin da ke haddasa dogayen layuka a gidajen mai. Saboda haka hukumomi suka yanke shawarar ƙara kuɗin gazuwal kwatankwacin yadda abin yake a ko'ina a nahiyar Afirka, in ji ministan.
Le gouvernement a décidé d'un réajustement du prix du gasoil.
Ganin irin alaƙar da ke tsakanin sha'anin sukuri da man fetur da kuma irin yadda abin ke tasiri a kan sha'anin kasuwanci, ya sa magidanta irin su Malam Halidu soma nuna damuwa akan yiwuwar fuskantar hauhawar farashin abinci sanadiyar matakin gwamnatin.
Kari na ya kamata a dube ta. Tun da yau an kara kuɗin man, kuɗin motoci suna karuwa. Cikin motocin ne ake ɗauka abincin a kawo. Masu motoci in sun kara kuɗi kenan, masu ɗaukar kaya su ma dole sai su kara kuɗi. Ba abin da bai tsada yanzu.
Ministan kasuwanci Alkache Alhada ya nanata cewa ƙarin farashin bai shafi man fetur da kalanzir ba. Ya kuma yi tunatarwa akan cewar a bisa ƙa'ida a kowane wata gwamnati kan sake duba farashin da ya cancanta a sayar da mai daidai da yanayin da ake ciki a kasuwannin duniya. Dama dai tun a makonnin baya aka fara yada jita-jitar cewa wasu makarraban gwamnatin Nijar sun fara yunkurin aiwatar da ƙarin kuɗaɗen man fetur. Sai dai a wancan lokaci shugaban ƙasa bai yi na'am da wannan shawara ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.